Sanannen abu ne cewar Zamfara jiha ce da ta shahara a fagen noma da kiwo, inda kimanin kaso 80 daga cikin 100 na al'ummar jihar manoma ne kai tsaye ko a kaikaice, wanda hakan ya sa jihar ke da taken "noma shine abin tunƙahonmu." To sai dai shekaru da dama da jihar Zamfaran ta kwashe tana fama da matsalar tsaro ta sa ƙarara wannan labari ya canza, kasancewar yanzu haka noma ya gagari al'ummomi daban-daban a yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha.
Saboda manoman mu da suna ɗan noma wurare masu yawa, kuma sukan je can su samu sabon daji su sara inda ba sai an amfani da taki ba sosai su yi. Amma yanzu dai gaskiya mutane ba su iya zuwa nesa, saboda ka bar ƙauyenka da kilomita 5 to ana iya ɗauke ka.
A bana matsalar ɗan karen tsada da takin zamani da sauran matallafan noma ke yi ya ƙara ƙazance wannan al'amari.
Ta kashe-kashen mutane, kaga ba magana zuwa ƙauye noma. Nan kuma zo nan gehe kusa da gari muna yi, ba tallafin noman da aka yi mana.
Yanzu taki ya fi ƙarfin mu yanzu, sai dai mu lallaɓa abin da Allah ya sawwaƙar mu sa mata.
Takin zamani abun ya zama ma ƙasar nan Najeriya kamar al'ada. In an kai canjin gwamnati, kafin gwamnati ta shigo ta zanna da ɗuwayenta guda biyu, sai a samu tsaiko ba da kayan noma. Ina ganin wannan matsalar ce aka samu. Amma mu ɓangaren mu a ƙungiyance, na san AFAN ta Zamfara ta raba ma manoma taki bashi fiye da wata 2 da sun ka wuce.
A halin da ake ciki kuwa, gwamnatin jihar Zamfara na ci gaba da bayyana alhini kan wannan matsala ta tsaro da ta gurgunta lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar, inda gwamna Dauda Lawal ya tashi haikan wajen tuntuɓar hukumomin da lamarin ya shafa da manufar shawo kan wannan al'amari. A nasu ɓangaren, hukumomin tsaro na ci gaba da ba da tabbacin cewar suna yin iyayensu da wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane ɓangare na jihar. Abinda babban jami'in soji mai kula da yanki na 8 da ke Sokoto, Manjo Janar Godwin Makot, ya nanata.
All the bushes, nooks and crannies, we've been going there and we've been giving them bloody nose.
Duk da matsaloli da ƙalubale da ake fuskanta nan da can, da dama daga cikin manoma da sauran masu ruwa da tsaki da muka zanta da su a jihar Zamfara sun bayyana ƙwarin gwiwar cewar da ayyana dokar ta ɓaci da gwamnatin tarayya ta yi ɓangaren samar da abinci da kuma faɗi tashin da yanzu haka jami'an tsaro ke yi don wanzar da zaman lafiya a wannan jiha, al'amura za su kyautatu nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.